Ƙungiyar mai sunan Conseil de la Resistance pour la République (CRR) a taƙaice, an ayyana ta a matsayin ƙungiyar siyasa mai fafutukar tabbatar da doka da oda don maido da aiki da kundin tsarin mulkin ƙasa tare da maida shugaba Muhammad Bazoum akan mukaminsa bayan juyin mulkin da Janar Tchiani ya jagoranta a ranar 26 ga watan Yulin 2023, kamar yadda kakakinta Abdulmumuni Usman ya mana ƙarin bayani.
Mu ne muka sa wannan sabon kwamiti na fafutukar kare martaba jamhuriya da demokrasiya a Nijar, cikin jagorancin Malam Rhissa Ag Boula. Gwagwarmaya wadda muke cami za mu yi ta cikin hanyar demokrasiya, kinda ana zancen ai sulhu, community international tana nan tana neman ta sa soji su koma gefe, shugaban ƙasa ya kama aikin shi, ya ci gaba da aikin shi a maido demokrasiya.
Rhissa Ag Boula, wanda ke riƙe da mukamin minista mai cikakken iko, ministar d'État a gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum, na kan wata tafiya a ƙetare a ranar da sojoji suka yi juyin mulki. A washe garin faruwar wannan al'amari ya yi barazanar ɗaukar makamai ta hanyar wani sautin harshen Abzinanci da aka yada a kafafen sada zumunta. To amma a cewar kakakin ƙungiyar ta CRR, suna jiran ganin yadda za ta kaya a yunkurin da ƙungiyar CEDEAO ta sa gaba kafin yanke shawarar ƙarshe.
Muna jiran aikin da za su yi wa'innan community international da ECOWAS da abokanmu duka da suke ƙasashen waje. Ba wanda ya zaɓe ka, ba wanda ya tambaye ka, ka fito ka share mutane waɗanda demokrasiya ne ta aza su. Ba wa a zamana ana kallo. Da mu da 'yan ƙasa wanda ba mu yarda da wannan abu ba, dukkan mu za mu taru mu tabbatar da wannan abu ba ƙara cikin ƙasar da.
Da yake mai da martani dangane da kafa wannan ƙungiya, wani ɗan asalin yankin arewacin Nijar, shugaban jam'iyyar PNPD a kan ƙasa, Intinikar Alasan, ya ce bai yi mamakin jin irin wannan barazana daga wajen Rhissa Boula ba.
Dukkanin wakilai na buzaye da na Larabawa sun yi tir Allah wadda da wannan maganar da ya yi, kuma ba su yarda da ita ba. Saboda wanga tawaye da kaga yayi, bai yi ta ba dan demokrasiya ba, bai yi ta dan wani abu ba, ya yi ta ne saboda riba kanshi, saboda kenan ya ga an yi kudeta, yanzu yana so ya yi ma sojawa barazana da cewa shi zai yi tawaye, bindigogi zai ɗauka saboda sojawa su sa shi minister.
Tuni dai wasu shugabannin al'umma suka fara jan hankulan ɓangarori akan buƙatar warware wannan sabuwar dambarwa cikin ruwan sanyi. Dr. Hassan Malam Gamkale masanin dokokin shari'ar Musulunci ne.
Muna fata 'yan an biɗi gaba na Rhissa Boula a matsayin shi na ɗan siyasa, an kai mai tayi shi ka gudunmuwa shiga ƙasa, to na imanin za a samu nasara gare shi. Janaral ya iza mai mutane. A nemi sulhu da shi. Abin da muke fata, Rhissa Boula ya dibi Nijar. Su kuma sojoji su dibi ƙasa, kar su ɗauki ƴan siyasa abokan gabansu, su ma ƴan siyasa kar su ɗauki sojoji abokan gabansu.
Mun nemi jin matsayin majalisar CNSP ta hanyar jami'inta mai kula da hulɗa da 'yan jarida, sai dai haƙa bata cimma ruwa ba. A wani abin da ke da alaƙa da takaddamar da ta samo asali daga juyin mulkin na 26 ga watan Yuli, ƙasashen Mali da Burkina Faso sun aike da wasiƙa wa shugabar kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield, akan buƙatar ta tsawata don kaucewa amfani da ƙarfin soja a wannan rikici da suka ce za a iya warwarewa cikin ruwan sanyi. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Ukraine ta ƙi tabbatar da rahotannin da ke cewa gwamman sojojinta sun samu damar tsallaka kogin Dnipro a muhimmin fagen dagar da ke kudancin ƙasar, inda suka keta da'irar tsaron Rasha suka kuma nausa da nisan aƙalla kilomita 1. Mataimakin ministan tsaro na Ukraine na magana ne akan wani rahoto na masana daga Amurka, wanda aka hada daga bayanan da aka samu na wani shafin intanet na Rasha a kan yaƙin. Shafin ya nuna cewa jiragen ruwa na yaƙi na Ukraine guda bakwai sun shiga garin Kozachi da Heri da ke arewa maso gabashin Kherson. Wani mai yada labarai ta irin shafukan ya ta'allaka rahoton da yadda Rasha, wato sojojin Rasha, suka janye dakarunsu na lema daga garin, inda suka maye gurbinsu da wasu sababbin ɗauka. Agboola ya ce ƙungiyar tasa ta masu tawaye domin dimokuraɗiyya za ta taimaka duk wani ƙoƙari na neman mayar da tsarin mulki a Nijar. Wannan dai ita ce alama ta farko daga cikin ƙasar ta tirjiya ga juyin mulkin da sojoji suka yi a watan da ya gabata.
A ɓangare ɗaya kuma, ministan harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi magana da shugaba Bazoum, inda ya ba shi tabbacin ci gaba da dafawa domin mayar da ƙasar ta Nijar kan mulkin dimokuraɗiyya da tsarin mulki. A kwanan nan mataimakiyar Mr. Blinken, Victoria Nuland, ta ziyarci Yamai, amma ba a batta ta gana da hambararren shugaban ba. To, labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Mutum akalla tara ne suka mutu a wata gobara da ta tashi a wani masaukin baki na shaƙatawa a Faransa, inda wasu matasa da ke da nakasar fahimtar abubuwa suka sauka.
It began on the ground floor, but it didn't take long for the fire to spread to the upstairs.
Wakilin BBC ya ce wutar ta fara ci ne daga ɗakunan ƙasa kafin ka ce me ta kama ɗakunan sama na ginin. Akwai mutum biyu da ba a gansu ba har yanzu, ana ma fargabar cewa sun rasu. Gobarar ta tashi ne cikin daren da ya gabata a garin Vincent Ham a gabashin yankin Alsace. Yawancin ɗakuna da gine-ginen wajen na katako ne. Tuni kuma Prime Minister ƙasar ta Faransa Elisabeth Borne ta nufi wajen. Jagoran 'yan hamayya a India Rahul Gandhi ya caccaki Prime Minister ƙasar Narendra Modi kan martanin da ya game da rikicin kabilanci da aka yi kwanan nan a jihar Manipur, inda ya zarge shi da kisan ruhin ƙasar ta India. A jawabinsa na farko a majalisar dokoki tun bayan dakatar da hukuncin da aka yi masa kan laifin bata suna, Mr. Gandhi ya ce Prime Minister na jam'iyyar 'yan kishin ƙasa ta India baya ɗaukar Manipur a matsayin wani ɓangare na ƙasar India, kuma wato wanda hakan ya janyo tayar da haƙarƙari daga magoya bayan Mr. Modi. Batun da ya taso ne a rana ta biyu a muhawar da ake ta ƙuri'ar yanke ƙauna, wadda kusan ta je kana yi ce kawai, wadda jam'iyya mai mulki BJP ta yi watsi da ita a matsayin neman suna kawai. Mutane akalla 150 ne aka kashe a rikicin da aka yi a 'yan watannin nan a jihar ta Manipur da ke arewa maso gabashin ƙasar ta Indiya. To, labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
To, a gaida Muhammad Annur Muhammad da labaran duniya. 41 sun mutu sakamakon kifewar wani jirgin ruwa a tsibirin Lampedusa nan ceto cewa suna cikin wani jirgin ruwa ne da ya taso daga Tunusiya.
Yara uku ke cikin jirgin ruwan da ya taso daga birnin Sfax na ƙasar Tunisia ne a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Mutane hudun da suka tsira da rayukan nasu, 'yan asalin ƙasashen Ivory Coast da Guinea, sun yi bayani wa jami'an tsaron gabar teku bayan da aka fitar da su. A ranar Litinin, mahukuntan ƙasar Tunisia sun bayyana cewa sun gano gawawwaki 11 daga cikin tarkacen jirgin ruwan da ya yi haɗari a kusa da birnin Sfax ɗin, inda har yanzu ba a gano 'yanci rani 44 da suka yi ɓatan dabo ba. Ƙungiyar bincike da ceton rayuka ta SOS Humanity ta aiki da tawagarta zuwa yankin. Babban jami'inta kan harkokin sadarwa, Lucas Kandelhoff, ya shaidawa BBC cewa mutane kusan 100 ne suka gamu da haɗurran jiragen ruwa a cikin kwanaki kaɗan da suka gabata. Kana ƙasashe na da nauyin da ya rataya a wuyansu na su aiki da jiragen ruwa don ceto 'yanci ranin.
It was not only this one shipwreck that occurred in the past days. So
Ya ce ba wannan ne kaɗai haɗarin jirgin ruwa da ya faru a cikin kwanaki kaɗan da suka gabata ba. Daga iya abin da muka sani, a cikin haɗurran jiragen ruwa da dama, akwai akalla mutane 130 da suka rasa rayukansu ko suka yi ɓatan dabo a cikin kwanaki kaɗan da suka gabata, kuma wannan shine adadi mafi muni. A lokaci guda kuma, hakan ya nuna cewa akwai matuƙar buƙatar ƙasashe su aiki da jiragen ruwan da za su iya ceton mutanen da ke kan ruwan tare da tsara gudanar da ayyukan kai ɗaukin.
Coordinate such distress cases.
Mahukuntan ƙasar Tunisia sun ce birnin Sfax mai tashar jiragen ruwa, wanda ke da nisan mil 80 ko kilomita 130 daga birnin Lampedusa, sanannen mashigin ruwa ne ga 'yanci ranin da ke neman zuwa ƙasashen Turai don samun ingantacciyar rayuwa. A cikin kwanaki kaɗan da suka gabata, jiragen ruwan sintiri na ƙasar Italiya da ƙungiyoyin bada agaji sun ceto wasu mutane 2,000 da suka isa gaɓar tsibirin na Lampedusa. Ƙasar ta Tunisia ta shaida yawan nuna wariyar launin fata akan 'yan ƙasashen Afirka baƙaƙen fata a cikin watannin baya-bayan nan, a yayin yunƙurinsu na barin ƙasarsu ta cikin jirgin ruwa ke ƙaruwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi rajistar kimanin mutane 17,000 da suka mutu da kuma yin ɓatan dabo a yankin tsakiyar tekun Bahar Rum tun daga shekarar 2014, da ya sa hakan ya zama da matuƙar haɗari wa 'yanci ranin da ke ƙetarawa a faɗin duniya.